Kuma gashi Ubangiji ta'ala ya sake maimaita mana Ramadan don mu ci gaba da tafsiri da muka saba a wannan masallaci mai albarka na Alhaji Muhammad Indimi a nan Damborot. A wancan lokaci, in ba ku manta ba, shekaran bara mun tsaya ƙarshen suratu Hud ne. Yau kuma za mu tashi farkon suratu Yusuf. Farkon suratu Yusuf. Mala ya ce suratu Yusuf 111 aya. Ayoyin suratu Yusuf 111. Wa mawdu'uha ar-ra'is al-aqida. Babban abin da surar ta fi mayar da hankali a kai shine tauhidi ko kuma aqida. Wa ma yaqumu alaiha fi hayatin nas, da abin da aqida take kafuwa akai dangane da mu'amalar mutane ta yau da gobe, min rawabit al-ukhuwa wal usra wan nuzum al-ijtima'iyya wa ma yata'allaqu bidhalik. Irin abubuwan da aqida take ginuwa akai na mu'amala tsakanin yan uwa ko zamantakewar iyali ko tsarin rayuwa wanda yake haɗa wani da wani ko su wani da wani, da duk abin da yake da alaka a haka. Wa fiha tasliyatu linnabi sallallahu alaihi wa sallam. Kuma a cikin wannan sura akwai lallashi ga annabi sallallahu alaihi wa sallam bima laqahu min azal aqarib wal aba'id, dangane da irin abin da annabi ya rinka cin karo da shi na cutaswar yan uwansa na kusa ko na nesa. Sai wannan sura ta rinka lallashinsa, a nuna masa wannan ita ce sunnar annabawa kafinsa, dan ya kasance ya ɗauki haƙuri sallallahu alaihi wasallam. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب المبين.
Alif lam ra, bayan Bismillahir rahmanir rahim, waɗannan kalmomi guda uku Ubangiji ne kaɗai ya san me suke nufi. Sallah ce tilka ayatul kitabil mubin, waɗannan su ne ayoyi na littafi wanda yake almubin, mabayyani, wanda ma'anarsa take sarari, wanda yake bayani filla filla game da abin da mutane ke buƙata su sani na hukunce hukuncen addinin su ko labarin al'umma da suka gabace mu. Lafazin tilka ana amfani da shi ya zanto ismul ishara na abin da ke nesa, wato a ce tilka, waɗancan ayoyi, amma a iya amfani da shi ga ismul ishara na abin da yake kusa, ka ce waɗannan ayoyi ne na littafi wanda yake mabayyani. Sai ce me?
إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون.
Inna anzalnahu, lalle mu muka saukar da shi wannan littafi ya zanto qur'anan, abin karantawa, arabiyan, wanda aka saukar da shi da harshen larabci. Wannan shine falalan da larabci ya samu, kasancewar aka zaɓe shi ya zama harshen da za a saukar da mafificin littafi, shine alkur'ani mai girma. Ba littafin da ya fi shi falala, shine mafifici, domin wajen turo shi sai aka turo mala'ikan da ya fi kowanne daraja, shine wa? Mala'ika Jibril. Sannan aka saukar da shi akan annabin da ya fi kowanne daraja, shine wa? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma aka zaɓi zamanin saukar da shi ya zanto zamanin da ya fi dukkan zamunna daraja, shine wani wata? Watan Ramadan. Shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Sannan aka zaɓi daren da ya fi kowanne tsada, shine daren Lailatul Qadr. Inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna munzirin. Fiha yufraqu kullu amrin Hakim amran min indina inna kunna mursilin. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر. Sannan aka aiko Qur'anin a garin da yafi kowanne daraja a ban kasa, shine wani gari? Makka, garin da Allah ya sanya shi zanto masabatan linnas wa amna, birnin Makka kenan. To da haka sai ya kasance falala bayan falala, wanda aka turo babban dan aiki shine mala'ika Jibril zuwa ga babban annabi shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama.
A zamanin da yafi kowanne tsada, shine watan Ramadan. A cikin Ramadan din, daren da yafi kowanne shine Lailatul Qadri. A garin da yafi kowanne kima shine Makka. To ai ko ba an faɗa ba, littafin shine mafificin littafi. Inna anzalnahu qur'anan arabiyya, lalle mun saukar da shi da harshen Larabci, la'allakum taqilun, domin ku hankalci abin da Qur'ani ya kunsa na hukunce hukunce. Na'am.
نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
Nahnu naqussu alayka ahsana alqasasi, mu ne muke labarta maka mafi kyawun labari. Wato Alqur'ani shine mafi kyawun labari, ba labarin da ya fi shi daɗi, ba labarin da ya fi shi gaskiya. Abin da ke sa a gane kyawun labari siffa guda biyu ce. Siffa ta farko adalci, ta yadda labarin babu wani wato ainihin kwane-kwane, za a faɗa ma gaskiya ne karara kuma a cika ta da adalci. Sufa na biyu shine gaskiya, gaskiya adalci. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla, la mubaddal li kalimatihi wa huwa as-sami'ul alim. Da haka Qur'ani shine mafi kyawun labari. Nahnu naqussu alayka ahsanal qasasi, lalle mu muke labarta maka mafi kyawun labari, bima auhayna ilayka hadha alquran, a sanadiyar abin da muka wahayi ya zuwa gare ka na wannan littafi, na wannan abin karantawa shine Alqur'ani. Wa in kunta min qablihi, bayan da can ka kasance min qablihi, kafin a saukar maka da Alqur'ani, min alghafilin, kana cikin waɗanda suka gafala, ba ka da masaniya game da labarin Annabi Yusuf ko Annabi Musa ko Annabi Hudu ko Annabi Isa. Kafin saukar da Alqur'ani kai da mutane duk kun yi tarayya wajen rashin sanin haka, amma da aka saukar maka da Alqur'ani sai ka ɗara su dan ka san abin da su ba su sani ba. Saboda haka da Allah ce wa in kunta min qablihi la min al-ghafilin, da can ka kasance kana cikin masu gafala. Gafala iri biyu ce. Akwai gafala wadda ake zargin mutum, shine dolanci, a faɗi abu mai muhimmanci ka kasa rikewa, a maimaita ka sake rikewa. To ba ita Allah yake sufanta annabi da ita ba. Akwai gafala wadda take da ma'anar rashin ilimi, a rashin sani, wanda wannan a iya siffanta kowa da ita, ba wanda yake da sani kafin Allah ya sanar da shi. Da haka ya ce wa in kunta min qablihi lamin al-ghafilin. Wannan gafala din ita ce Allah yake cewa wa kazalika auhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitab wal iman. Da can baka san littafi ba, baka san rukunan imani ba ma, walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Ita ce Allah ya ce wa ma kunta tatlu min qablihi min kitab wala taqutuhu bi yaminik. Kafin saukar da Qur'ani baka iya karanta wani littafi da, baka iya rubutu ko da hannunka da, amma saukar da Qur'ani sai mai sai ka malamin malamai, annabin annabawa gaba ɗaya, sallallahu alaihi wasallam. Shine ma'anar wa in kunta min qablihi lamin al-ghafilin. Sai Allah ce
إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين.
Lokacin da duk iz ta zo a cikin Alqur'ani ana kaddara kalman uzkur kafinta. Uzkur liqaumika iz qala Yusuf li abihi, tunatawa al'ummarka, ambata ma al'ummarka, iz qala Yusuf li abihi, yayin da Annabi Yusuf alaihi salam ya ce da mahaifinsa shine Yaqub, ya ce da shi ya abati, ya kai mahaifina, inni ra'aitu 11 kaukaba. Wato mafarki yayi yake bayar da labarin mafarkinsa ga mahaifinsa. Inni ra'aitu 11 kaukaba, lallai ni a cikin mafarki na ga taurari 11. 11 kaukaba, na ga tauraro ɗaiɗai har 11. Wa shamsa wal qamara, kuma na ga rana kuma na ga wata. Ra'aituhum li sajidina, na ga suna sujada a gare ni. Ka san wannan ba ƙaramin mafarki ba ne ba. Tauraro 11, ga rana ga wata, dukkaninsu suna sujada ga shi Annabi Yusuf alaihi salam. Da haka ya tashi yake baiwa babansa labarin wannan mafarki, wannan mafarki mai ban mamaki. Sai babansa ya ce mai
قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين.
Kala, sai annabi Yaqub ya ce da Yusuf, ya bunayya, ya kai ɗana, la taqasus ru'yaka ala ikhwatika, kada ka bayar da labarin mafarkinka ga ƴan uwanka, kar ka faɗa musu cewa ga abin da ka gani cikin dare a mafarki, don idan ka faɗa musu fa yakidu laka kaidan, za su yi maka makirci, iyakacin makirci, za su yi maka hasada game da abin da mafarkin ke ɗauke da shi. Yanzu wannan abin da ke nuna mana annabi Yaqub alaihi salam ya hararo menene sakamakon wannan mafarkin, lalle ya zanto sakamakonsa alkhairi ne, da haka yake hana shi faɗawa waɗanda ya san in ya faɗa musu za su yi masa hasada. La taqasus ru'yaka ala ikhwatika fa yakidu laka kaida, in ka faɗa za su yi maka hasada. Inna shaytana lil insani aduwwun mubin. Inna shaytana, lallai shaytan, lil insani, game da dan adam, aduwwun, makiyi ne, mubinun, mai bayyanar da kiyayya a sarari. Sai ce da shi:
وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق إن ربك عليم حكيم.
Yace da shi: wa kazalika yajtabika rabbuka, kamar haka ne Ubangijinka ya zaɓe ka. Al-istiba shine al-ikhtiyar. Ubangijinka ya zaɓe ka, wa yu'allimuka min ta'wil al-ahadith, zai sanar da kai wani abu min ta'wil al-ahadith, na fassarar labarai. Wannan al-ahadith ɗin nan shine waɗansu malamai suka ce labarai da suka shafi annabawan da suka gabata. Allah zai sanar da kai ta fuskar wahayi, zai saukar da wahayi a gare ka. Wannan bishara ce cewa Allah zai turo shi ya zama annabi. Waɗansu malaman suka ce al-ahadith, wato Ubangiji zai sanar da kai fassarar labarai na mafarki mafarki. Duk wanda ya mafarki ya zo ya faɗa maka, za ka iya fassara masa abin da mafarkin yake kunsa, ko na alkhairi ko na kishiyarsa. Wato wannan yana daga cikin zaɓin da Allah zai maka. Annabi Yaqub ke faɗawa ɗansa Yusuf alaihi salam. Yanzu a nan gurin akwai wata hikima. Wannan mafarki na cewa ya ga tauraro 11, tauraron nan 11 su ne ‘yan uwansa, kamar yadda bayani zai zo nan gaba. Rana da wata kuma su ne mahaifansa, wato Yaqub da kuma mahaifiyarsa, wanda watan wata rana zai zo ya samu wani matsayi a duniya, haɗi da matsayin da ya samu ta fuskar addini, wanda zai kai su ga har sai sun faɗi suna gaisuwa a gare shi. Amma baya da maslaha yanzu ya faɗa wa Annabi Yusuf, don yana ƙarami, ba zai iya ɗaukan wannan labarin ba, ba kuma zai iya kunshe shi cikin zuciya ba tare da ya faɗa wa kowa ba. Faɗawa wani kafin lokacin yayi kuma zai samu mahasada. Da haka sai ke bashi labarin a jumulce cewa dai la taqasus ru'yaka ala ikhwatika, labari ne mai kyau, kar ka bayar da labari ga wanda za su yi maka hasada, fa ki dole ka kaidan, inna shaytana lil insani aduwwun mubin. Sai ce wa kazalika yajtabika rabbuka, wannan abin zabi ne na Allah da yasa har kai wannan mafarkin. Kaga har yanzu yaron yana bukatan ya san menene mafarkin ya kunsa, amma a matsayin yarintarsa, a matsayin shekarunsa, abin da ya kamata a sanar da shi kenan. Labarin dalla dalla sai nan gaba, amma yanzu baya gamman da zai iya ɗaukar labarin gaba ɗaya. Da haka sai ke sanar da shi a jimilce, wa yu'allimuka min ta'wil al-ahadith, kuma zai sanar da kai wani abu na fassarar mafarki, wa yutimmu ni'matahu alaik, kuma Ubangiji zai cika ni'imarsa a gare ka, wa ala ali Yaqub. Idan ni'imar nan ta zo, ba kai kaɗai za ta shafa ba, dukkan family din Yaqub ni'imar ta shafe su. Zai cika ni'imar ka, ni'imar sa a gare ka kuma da gidan Yaqub gaba ɗaya, kama atammaha ala abawayka, kamar yadda Allah ya cika wannan ni'ima a bisa ga mahaifanka guda biyu. Su ne wa? Min qablu, tun da can, su ne Ibrahim da Ishaq.
Domin shi Annabi Yusuf dan Annabi Yaqub ne, Annabi Yaqub dan Annabi Ishaq ne, Annabi Ishaq kuma dan Annabi Ibrahim Khalilullah. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa dangantaka da tafi kowace tsada ita ce wannan, Al-Karim ibn al-Karim ibn al-Karim ibn al-Karim. Shine Annabi Yusuf. Shi annabi, babansa Yaqub annabi, kakansa na kusa Ishaq shi ma annabi, kakansa na sama Annabi Ibrahim Khalilullah. Wato silsila ce gaba ɗaya, sarka ce wadda ta annabawa gaba ɗaya. To da haka yake cewa Allah zai cika ni'imarsa a gare ka, wato ta hanyar turo ka annabi, kama atammaha ala abawaika, kamar yadda ya cika wannan ni'ima akan iyayenka guda biyu a da can, su ne Ishaq da Annabi Ibrahim alaihi salam. Inna rabbaka alimun Hakim. Lalle Allah ta'ala, wato Ubangijinka, alimun masani ne, sannan hakimun mai hikima ne cikin al'amuransa. To a nan gurin dangane da fassarar mafarki, lalle Annabi Yusuf an ba shi fassarar mafarki, don za mu gani can gaba waɗanda suka shiga kurkuku tare da shi suka yi mafarki, suka zo suka nemi ya bayyana musu, ya bayyana musu fassara. Kuma za mu gani can gaba mafarkin da sarkin Misra ya yi, ya zo ya nemi Annabi Yusuf ya fassara masa, ya fassara masa, ya ce tazra'una sab'a sinina da'aba, har zuwa ƙarshe. To wannan fassarar mafarki wani abu ne da Allah Maɗaukakin sarki yake ɓance waɗansu bayi ya ba su, daga cikinsu akwai annabawa, sai kuma waɗansu ma wanda ba annabawa ba. Kamar daga cikin manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya fice wajen fassarar mafarki shine Abubakar Siddiq. Wata rana yana zaune sai yarsa Aisha ta zo wajensa, ta ce da shi, na yi mafarki waɗansu taurari guda uku sun faɗo daga sama, sun faɗo cikin tsakiyar ɗakina. Sai ya shiru ya ƙyale ta, bai ce mata komai ba. Ana nan, ana nan, ana nan, sai Allah ya karɓi rayuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai Abubakar Siddiq ya kirawo ta, ya ce to ɗaya daga da Annabi ya rasu sallallahu alaihi wasallam, sahabbai suka yi saɓani a ina za a binne shi. Waɗansu suka ce a kai shi masallaci, waɗansu suka ce a kai shi Baqi, waɗansu suka ce a kai shi ina ne, har zuwa lokacin da wani sahabi ya zo ya ce a'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi, ya ce duk inda wani annabi ya mutu a nan ake binne shi, ba a matsawa da shi gaba. Sai aka ce to ina ya mutu? Sai aka ce a ɗakin Aisha. Shikenan sai aka ce a tona masa kabarin sa a ɗakin Aisha. Aka tona kabari aka binne Annabi sallallahu alaihi wasallam a ɗakin Aisha. Sai Abubakar Siddiq ya kirawo ta ya ce to ɗaya daga cikin taurarin kenan, biyun suna tafi. Sai shi kansa Sayyidina Abubakar ya mutu, sai aka binne shi a ciki kusa kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aisha ta ce fata nake kuma yanzu ni ma in mutu don in zama ni ne tauraron na uku. Ta ce kawai sai ga dan aike daga Umar dan Khattab. Dan aike ya zo ya ce Umar dan Khattab yana neman alfarma, ranan da duk Allah ya sa ya riga ki mutuwa ki yadda abin ne shi kusa da Abubakar. Ta ce yaya zan yi? Zan ce a'a, tunda ba da tabbas din ko zan riga shi ko zai riga ni. Ta ce sai ta ansa masa, sai ko Umar dan Khattab ya riga ta mutuwa, sai aka hada shi shi wa a nan gurin. Kaga sauran taurarin sun haɗu kenan guda uku. Akwai tauraron da ya fi su suke? Babu shi. To kaga wannan fassarar mafarki ce. Wannan hadisi yana nan cikin Muwatta na Imam Malik. Sannan daga cikin manyan tabi'a akwai su Muhammad ibn Sirin da sauran manya-manya waɗanda sun shahara da wannan. To amma fassarar mafarki daga ƙarshen zamani waɗansu sun riga sun ribace ta mummunar ribata, sai suka mayar da ita duba. To da haka fassarar mafarki ba ta da wata ƙa'ida da wato mutum za a ce ga wani matsayi na ilimi idan ya kai zai kai matsayin zai iya fassara mafarki, kuma in bai kai wannan matakin ilimi ba zai kasa fassara mafarki. Abin da ke sa mutum ya yi fassarar mafarki ta zama daidai shine tsayawa akan turbar musulunci daidai wa daida. Qala Allahu qala Rasulullahi. An san mutum da kyakkyawan tauhidi, an san mutum baya bid'a, an san mutum da zuhudu, an san mutum da nisantan haramun, an san shi da faɗin gaskiya cikin maganganunsa da aiwatar da gaskiya a aikace. To irin waɗannan su ne Allah ke horewa su faɗi abu kuma sai ya dace da daidai. Amma ba wani ilimi ba ne na matakin ilimi da za a ce ga wani littafi ka je ka sa a gaban malami, in ka karance shi ka sauke shi to ka iya fassarar mafarki. A sai ka zama makareci ba a farga ba. Saboda haka sai ku kiyaye. To sai Allah ce
لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين.
Laqad kana fi Yusufa wa ikhwatihi ayatun lis-sa'ilin. Hakika akwai ayoyi masu girman gaske wanda suka kasance dangane da labarin Annabi Yusuf da ƴan uwansa.
Waɗannan ayoyi bayyanannu, wa'ana akwai wa'azi, akwai ɗaukan izina ga rayuwa ta yau da gobe, lissa'ilina, ga matambaya waɗanda suke son su san menene hakikanin wannan kissa. Na'am.
إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين.
Iz qalu la Yusuf, tunawa al'ummar ka yayin da su ƴan uwan Annabi Yusuf suka ce, la Yusuf wa akhuhu ahabbu ila abina minna, yanzu Annabi Yusuf da ɗan uwansa wanda suke ciki ɗaya, ahabbu ila abina minna, shine mafi ƙaunatuwa, shine mafi soyuwa, ila abina, a wurin mahaifinmu, minna, sama da mu. Yaya mahaifinmu zai haka? Yaya zai fifita Annabi Yusuf da ɗan uwansa na haihuwa ta fuskar ciki ɗaya sama da mu? Wa nahnu usba, bayan ga mu jama'a ne mai zaman kanta, gwaraza ne, waɗancan yara ne ƙanana, mu ko manya ne, manya manya har mutum 10, su ko waɗancan su biyu kaɗai. Dan me za a fifita mutum biyu akan mutum 10? Su abin da suke ɗauka girman jikin yake sa a fifita wani ko a ki fifita wani. Shi kuma Annabi Yaqub yana tabaran hangen nesan sa, annabtar ya kalla, don haka ya fifita shi akan su. Yayi zalunci? Bai zalunci ba, domin ya fi su falalatin da zai zama annabi. Amma su ba su san haka ba. Su abin da suke gani, su suke zuwa gona su yi aiki, su suke zuwa kiwo, su suke zuwa kawo itacen da za a abinci a gida. Dan me za a fifita ƙanana a kansu, su manya da suke ɗaukar hidimar gida? La Yusuf wa akhuhu ahabbu ila abina minna, lalle Yusuf da dan uwansa su ne abin kaunatuwa a wurin mahaifinmu sama da mu, wa nahnu usba, alhalin ga mu manya. Inna abana lafi dalalin mubin, lalle mahaifinmu lafi dalalin, lalle yana cikin dimuwa, mubinin, mabayyana ya dimuwa. Abinda suke nufi dalal a nan gurin, wato rashin sani, lalle yana cikin rashin sani mabayyani. Kalmar dalal a cikin Alqur'ani tana da ma'anoni daban-daban. Akwai inda ake ɗaukan ad-dalal ta zanto ma'anarsa wato mukhalafatu dinillahi ta'ala, almailu an dinil haqq, almailu an siratal mustaqim, kaucewa ta fankin gaskiya, sai a sa musu suna ad-dalal. Shi yasa dukkan kafirai ake sa musu suna wato sun kasance lafi dalalin mubin. An gane ko? Amma akwai dalal wanda ake nufin rashin sani, wato ka jahilci abu sai a ce maka dal anhu, dallun an kaza, bi ma'ana jahiltahu, ka jahilci abu. To a nan gurin ba sa siffanta mahaifinsu da cewa dalal na kafirci, ba haka suke nufi ba. Don da haka suke nufi, ai da sun fada cikin kuskure babba. Su cewa annabin Allah lafi dalalin mubin, a sun yi kuskure mai girman gaske. Abinda suke nufi rashin sani. Da a ce yana da cikakkiyar masaniya game da amfanin manya da rashin amfanin ƙanana, da bai fifita 'yan ƙanana akan mu manyan ba. Bai san hidimar da muke a gona ba, bai san kawo kawo da muke ba wajen kiwo, bai san ɗauki ba da muke ba wajen kawo abinci a gida. In ba haka, da ya san wahalar da muke sha, da ba zai fifita su ba akan. Shine inna abana lafi dalalin mubin. Sai ce
اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين.
Abin ya dame su, don haka sai suka zauna suna tattaunawa me ya kamata su yi. Sun san dai mahaifinsu ya riga ya ɗauki mataki, kuma sun ga alamar ba ja baya. Yanzu ya za su yi su samo wa kansu gata? To sai suka yi shawara a tsakaninsu, suna cewa uqtulu Yusufa. Wani mai ba da shawara kenan, ya ce abin da ya kamata ku yi, ku je ku kashe Yusuf, aw tarahuhu ardan, ko ku je ku jefar da shi a wata ƙasa daban, wani gari daban, ku sace shi cikin dare, ku je ku jefar da shi a wani gari daban. Yakhlu lakum wajhu abikum, sai ya kasance fuskar mahaifinku ta keɓanta gare ku ku kadai, bi ma'ana ya tafarragu lakum wajhu abikum, sai ya kasance mahaifinku ku kadai zai kula da ku, baya ganin Yusuf, ballantana Annabi Yusuf ya yi takara da ku. Wato shawara ɗaya daga cikin biyu kenan, ko dai a kashe shi ko a ɗauke shi a jefar da shi. Aw tarahu ardan yakhlu lakum wajhu abikum. Idan hakan ta faru, wa takunu min ba'dihi, bayan kun riga kun kashe shi ko kun jefar da shi, sai ku kasance bayan haka qauman salihin, Mutane salihai. Ma'ana ku je ku kashe shi, duk da kisa ba kyau, bayan kun kashe shi kwa tuba ku zama salihan bayi daga baya. Ku je ku jefar da shi, duk da hakan ba kyau, amma idan kun yi kuma kawai istighfari ku tuba, Allah kuma gafurur rahim ne, ya yafe muku. Wannan shine tunanin da suka yi a tsakaninsu da juna. Sai ce
قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابة الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين.
Qala qa'ilun minhum, sai wani mai magana daga cikin su ya ce, la taqtulu Yusuf, kar ku yi yunkurin kashe Annabi Yusuf, idan kuka haka ba ku kyauta ba. Abin da ya kamata ku yi, wa alquhu fi ghayabatil jubbi, ku je ku jefa shi cikin rijiya kawai, ku jefa shi cikin wata rijiya mai duhu. Idan kun jefa shi kun tafi, yaltaqithu ba'du sayyarati, daga baya sai wani sashi na matafiya su tsince shi. In kuntum fa'ilin, in har lalle sai kun yi masa wani abu, to hakan ya kamata ku yi. Amma maganar kisa ku janye ta, maganar jefar da shi wata kasa ku janye ta, ku je ku saka shi cikin rijiya ku yi tafiyar ku, waɗansu su zo su tsince shi, in sun tsince shi ya zama bawa, baya mallakar kansa, sai yadda aka yi da shi. A taƙaice dai ba a kama ku da laifin kun yi kisan kai ba idan kun yi haka. Wato wannan wani mai ra'ayi na tsaka-tsakiya kenan, shine ya ba da wannan shawaran cewa abin da ya kamata a yi kenan. Aljubbi ita ce rijiya, sai dai ba kowace irin rijiya ba. Larabawa sukan ce aljub game da rijiyan da aka haƙa ta, ya kasance ba riga an gyara bakinta ba ta hanyar a sa wato duwatsu ko da suminti ko da yumɓu ko da laka, wato an barta a haka ba tare da an gyara bakinta ba, sai a ce mata aljub. Amma rijiyan da bayan an gina ta sai aka sa kankare aka gyara bakinta, aka sanya ko suminti aka gyara bakinta ko laka ta yadda ba za ta zaizaye ba, to sai su ce mata albi'ir. To galibi kaga rijiyar da ake samu aljub a cikin daji take, galibi ta matafiya ce, ba wanda zai tsaya mata hidima. A lokacin abin da ake so ba a dogon ruwan da za a sha, da haka ba sai an sha wahala ba, da an yi ta kuma tunda ba zama za a yi ba, ba a tsoron zaizayewa, sai a tafi a barta. To kaga tsohuwar rijiya ce wadda galibi kila ba a amfani da ita. Saboda haka suka ce alquhu fi ghayabatil jub. Ghayabat kuma jam'i ne na ghayaba. Abinda ake nufi da ghayaba shine zulma, dare, duhu. Ghayabat sai zanto jam'i. Dukkan wani abu mai duhu ana kiransa ghayaba. Dan haka a larabci ko kabari suke kiransa al-ghayaba, suna nufin alqabr, ma'ana saboda abu ne mai duhu. Alquhu fi ghayabatil jubbi, a wata qira'an alquhu fi ghayabatil jubbi, ko bil jam'i ko bil ifrad, dukkan dai ma'ana yana komawa ɗaya ne, kuma dukkan su kira'o'i ne tabbatattu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yaltaqituhu ba'd as-sayyara, as-sayyara matafiya, yaltaqituhu ba'd as-sayyara, sai a samu wani sashi na matafiya su tsince shi. Shine Imam Malik ibn Anas ya ce wannan ya nuna Annabi Yusuf lokacin yana yaro ƙarami, dan da babba ne ba za a ce a tsince shi ba. Wa ke tsuntuwar babba? Sai dai a ce a kamo shi a matsayin ribataccen yaki, amma dan ƙarami shine ake tsuntowa. Yaltaqituhu ba'd as-sayyarati in kuntum fa'ilin. To a nan gurin kuma sai malaman fikihu suke saukar da wata mas'ala ƙarƙashin yaltaqituhu ba'd as-sayyara, cewa idan ka tsinci yaro a daji, shin wannan wanda aka tsinta din ya zama ɗa ko ya zama bawa? Kai ne ka tsinci yaro ko a cikin gari ko a daji, ka tafi gona da safe sai ka tsinci yaro ɗan shekara 5 ko ɗan shekara 7 yana ta tsala kukansa, sai ka kama shi ka sa a mota kai tafiyar ka da shi, to ya zama ɗa ko ya zama bawa? Idan aka ce bawa ne, kenan ya halatta ka sayar da shi ka karɓi kuɗin ka ka dore a aljihu. Idan ko ɗa ne, sai dai ka nemo mahaifansa ka ba su, amma kai ba za ka sayar da shi ba, dan babu yanda za ka ɗauki ɗa ka mayar da shi bawa da ƙarfi da yaji, ba yaƙi aka yi ba komai aka yi ba. To waɗansu sai su ce ai ya zama bawa saboda ga waɗanda suka tsinci Annabi Yusuf sun sayar da shi, bawa kuma shine ake yin cinikayyarsa a sayar da shi. To shine sai mu ce da su ai wancan shar'u man qablana ne, shari'ar waɗanda suka gabace mu ne, ba ta zama shari'ar mu mu waccan shari'ar wani zamani ce, mu ko yanzu muna bin shari'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ko ya ce li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, kowace al'umma shari'ar su daban, tsarin gudanar da al'amuran su daban, shari'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta sha bamban da wancan, dan haka ba ma ɗaukan kofiyin din shari'ar su Musa a cikin shari'ar mu. Da haka yanzu idan ka ɗauki ɗakar ka meshe shi bawa.
Ɗa ne, ka je ka nemi mahaifansu ka ba su, illa ya ka ce wahalar da ka sha, abincin da ka sayar masa, cingam da ka sayar masa, sai an biya ka, wannan ba laifi kai ba. An fahimta ko? Amma ka mayar da shi bawa ka sayar da shi, wannan ba zai yiwu haka ba. Sai ce
قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون.
Qalu, sai suka ce, ya abana, ya mahaifinmu, malaka la ta'amanna ala Yusuf, menene zai hana ka amince mana game da Annabi Yusuf? Ka ba mu shi mu tafi kiwo da shi mana. Malaka la ta'amanna ala Yusuf, dan me ba za ka amince mana ba game da Annabi Yusuf? Wa inna lahu lanasihun, mu mun sha alwashin cewa lalle mu za mu zanto masu gata gare shi. Lanasihun ma'ana masu nasiha, masu gata, masu keɓance masa ƙauna. Za mu so masa duk abin da muke so wa kanmu na alkhairi, za mu guje masa duk abin da muke gujewa kanmu na sharri. Shine alwashin da suka sha. Wato kaga duk maganar da suke ta ɗazu, uqtulu yusufa aw utrahu ardan yakhlu lakum wajhu abikum, a la taqtulu yusufa wa alquhu fi ghayabatil jibbi. Tun ma kafin a san za a ba su shi suke tattauna suna meeting. Bai ma zo hannunsu ba, ballantana a yi shawarar ya za a yi da shi, amma tuna an fara budget ya za a yi da shi. Kamar kai ne yanzu kuɗi ba su zo ba amma ka fara budget, in sun zo za ka sai kaza, za su ka bari su zo mana sannan ka yi bayani. Yanzu bayan duk sun gama cewa me za su yi, sai kuma suka zo ya abana, sun fara lallashi kenan. Malaka la ta'amanna ala Yusuf wa inna lahu lanasihuna. Sai ce
أرسله معنا غدا يرتع ويلعب وإنا له لحافظون.
Suka ci gaba da lallashinsa, suka ce arsilhu ma'ana, ka sake shi ya tafi tare da mu mana, gadan gobe goben nan in za mu fita, mu fita kiwo tare da shi, yarta wa yal'ab, yarta shi ma ya je ya ga yadda ake kiwo, wa yal'ab sannan kuma yayi wasa ya sake. Ka san yanayi na bayan gari ya sha bamban da yanayin cikin gari. Zai fita waje ya samu yayan itace, ya samu iska tatacce ya shaka, ya yi kai kawo, ga dabbobi suna zirga-zirga, ga ruwa, ga gulbi, ya dai samu shaƙatawa. Shine abin da suke lallashin mahaifin da su ko ya amince musu su tafi da shi. Shine ma'anan arsilhu ma'ana gadan yarta wa yal'ab wa inna lahu lahafizun, kuma lalle mun ji mun gani mu za mu ba shi kariya ta musamman, ba wanda zai cutar da shi. Sai ce
قال إني ليحزنني أن تذهبوا به وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون.
Ku yi haƙuri, wa akwai mota mai lamba AA 72 DAM, wato Borno, ya je ya janye ta saboda ya tsare wani yana son zai fita. Idan mai lambar wannan motar ya ji. Kala sai ya ce da su inni la yahzununi an tadhhabu bihi. Wato annabi Yaqub kenan ke mayar da martani ga 'ya'yansa. Yace la yahzununi, zai bakanta mun rai, zai mun rashin daɗi, an tazhabu bihi, ku ce za ku tafi tare da shi, ku bar ni a gida ni kadai. Wa akhafu an ya'kulahu adh-dhi'bu, kuma ina jin tsoron ku bar shi wani wuri ko saboda sakaci kura ta cinye shi. Akhafu an ya'kulahu adh-dhi'bu wa antum anhu ghafilun, ko lokacin da kura za ta cinye shi ya zanto kun gafala, imma da kiwon ku, imma da kaɗo wa dabbobi abinci ko wani abu makamancin haka. Wannan shi nake jin tsoro. Yanzu dalili guda biyu ya kafa. Dalilin farko, yana jin cewa idan Annabi Yusuf baya tare da shi zai samu kewa. Dalili na biyu, yana jin tsoron tsautsayi ya sa kura ta cinye shi. Ko da yake lafazin azzibu masu fassara da dama a wasu sukan fassara shi da kura, amma azzibu kyalkeci shine azzibu, ba kura ba. Wato akhafu an yakulahu dhi'bu, ina jin tsoron kada kyalkeci ya cinye shi, wa antum anhu ghafilun, yayin da kuka gafala ya kasance ba kuna.
قالوا لئن أكله الذئب ونحن عصبة إنا إذا لخاسرون.
Qalu sai suka ce la in akalahu dhi'bu, in har kyalkeci ya samu daman ya cinye shi, wa nahnu usba, bayan ga mu manya masu ƙarfi kuma jama'a, domin usba ƙungiya ba kuma kowace, wato tawaga ta mutane daga 10 zuwa 40 su ne usba, bayan kasancewar sun kai 10 kuma su zanto majiya ƙarfi, shine lafazin usba abin da yake nufi kenan. An gane ko?
Suka ce yaya kura za ta kai masa farmaki wa nahnu usba, bayan ga mu jama'a majiya ƙarfi? Idan har hakan ta faru, inna idzal la khasirun, to mun zama hasararru kenan. Yo ina amfanin ƙarfin mu, ina amfanin jaruntakar mu, a ce har kura ta zo ta cinye shi, ga mu mu jama'a ne ba mutum ɗaya ba. Ai wannan ba zai faru ba. Kamar suna so su kwantar da hankalin mahaifinsu kenan, su lallashe su dai ya amince da su. To shi kuma da ya ji haka shikenan sai ya amince, ya ce to shikenan su tafi da shi. Shikenan sai suka tafi da shi.
فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوه في غيابة الجب وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون.
Falamma zahabu bihi, yayin da suka tafi da Annabi Yusuf alaihi salam, wa ajma'u, kuma kansu ya haɗu, kalmar su ta daidaita, an yaj'aluhu fi ghayabatil jubbi, akan cewa su jefa shi cikin rijiyan nan. Yanzu cikin ra'ayoyi uku da suka gabata, wato kalmar su ta haɗu akan ra'ayi ɗaya na ƙarshe, shine alquhu fi ghayabatil jubb. To da suka tafi kansu ya haɗu bisa ga jefa shi cikin rijiya ɗin nan, ba su yi wata wata ba sai suka je suka jefa shi ɗin. Da suka jefa shi, Allah ce wa auhayna ilaihi, sai muka yi wahayi zuwa ga Annabi Yusuf alaihi salam, muka ce latunabbi annahum bi amrihim haza, wallahi sai ka ba su labarin wannan al'amarin da suka yi maka ɗin nan, zaka tunatar da su watan wata rana cewa ga abin da suka yi maka. Wa hum la yash'urun, su ba su san me ke faruwa ba. Lokacin da zaka ba su labarin ma ba sa gane cewa kai din kai ne Yusuf, kai kuma ka san su ɗin nan su ne yan uwanka. Shine latunabbi annahum bi amrihim haza. Yanzu a nan gashi yana cikin wahala, an fara bashi albishir. Bai riga ya san yaushe ne wahalar za ta yanke ba, amma an bashi albishir. Ko ba lalle ne albishir din ya kasance gobe ko jibi ko gata ba, kila sai bayan shekara 10, kila sai bayan shekara 30 ko 40, ko yaushe ne, in dai Allah ya alkawari baya tashi. Tun da ya ce zai masa kaza, hankalinsa zai kwanta kan cewa zai masa, amma baya damuwa ya ce to yaushe ne, gobe ne ko jibi ne. Wannan mu ne mutanen yau muke da gaggawa. Kai dai a cika maka alkawalin ko yaushe ne, amma maganan dole sai ya zanto a kusa, wannan sai gwargwadon yadda hikimar Ubangiji ta riga ta zartas. An gane ko? To a nan gurin akwai wata ka'ida ta nahawu. Kalmar lamma zahabu bihi wa ajma'u an yaj'aluhu fi ghayabatil jub, ya kamata lamma ɗin nan ai yana cikin adawatu sharti, wanda zahabu ya zama fi'il sharti din kenan. Yanzu akwai buƙatar a samu jawabu sharti. Jawabu sharti ɗin nan a ina yake? Shine malaman tafsirin suka yi magana biyu. Waɗansu suka ce jawabu sharti mahzuf, babu shi. Falamma zahabu bihi wa ajma'u an yaj'aluhu fi ghayabatil jubbi fa'alu ma fa'alu, sai suka aikata abin da suka yi nufin aikatawa din. Bi ma'ana ko kuma ja'aluhu fi ghayabatil jubbi, sai suka jefa shi cikin rijiyar. Wato wannan jawabu sharti din kenan mahzuf ne, sai dai a kaddara shi. Waɗansu suka ce a'a, jawabu sharti ɗin nan mazkur ne, yana nan a cikin aya. A ina yake? Sai suka ce auhayna ilaihi latunabbi annahum bi amrihim haza. Sai suka ce a'a, to ai mu yadda muka saba, shi jawabu sharti in zai zo baya bukatan wau ya shiga cikin sa. A nan gurin ko an shigar da wau, da a ce auhayna ilaihi jawabu sharti ne, da yadda jerin ayat zai zama falamma zahabu bihi wa ajma'u an yaj'aluhu fi ghayabatil jubbi auhayna ilaihi, da ba sai an ce wa auhayna ilaihi ba. Kun fahimta ko? Sai zanto suna yin haka auhayna ilaihi, kaga kenan sai ya zanto daga lokacin da suka ce ku kama shi ku jefa, kafin su jefa shi din ma tana Allah ya masa wahayi, latunabbi annahum bi amrihim hadha wa hum la yash'urun. Kaga a nan gurin ko lalle akwai wani abu yayi a kwankwasa murfin zuciya a ciki, kulawar Allah dangane da annabawansa. Ya zanto wannan shine jawabu shartu din. Sun gama hada kalmar su mu jefa shi, ba su kai ga jefa shi ba ma Allah ya yi masa wahayi, ya ce latunabbi annahum bi amrihim haza. To amma nan inda matsalar za mu samu shine wawun ya shiga cikin jawabu sharti wanda ba a saba ba, wawun ya shiga cikin jawabu sharti. Sai waɗansu malaman nawun suka ce a'a, a mazhabin ahlul Basra su ne wawun baya shiga jawabu sharti, amma a mazhabin ahlul Kufa wawun yana shiga. Kuma ma ya zo a cikin Qur'ani a wani wurin da dama da Allah ce falamma aslama wa tallahu lil jabin, Sai ya ce me? Wa nadainahu an ya Ibrahim. Kaga falamma wannan wato adatu min adati sharti. Aslama nan gurin ya zama fi'il sharti kenan ko? Wa tallahu ma'tufun alaihi. Nadainahu an ya Ibrahim shine jawabu sharti. Amma kaga ba ce ba nadainahu, shi ma sai aka ce wa nadainahu an ya Ibrahim. Saboda haka wawun na iya shiga cikin jawabu sharti. Kada wani wanda yake kan mazhabin mutanen Basra a nahawu ka yi ce da kai baya shiga, sai ka ce ni ina bin mazhabin Kufa, yana shiga. Wa auhayna ilaihi latunabbi annahum bi amrihim haza, sai muka wahayi gare shi cewa zaka ba su labarin wannan abin da suka yi maka. Wahum la yash'urun, su ba su sani ba, abin ko zai faru ne can gaba. Lokacin da ya ce hal alimtum ma fa'altum bi Yusuf wa akihi idza antum jahilun. Yanzu kun san abin da kuka yi wa Annabi Yusuf da dan uwansa? Kun san abin da kuka yi Yusuf da dan uwansa? Kaga lokacin da yake faɗin wannan maganar shi ya san su waye, amma su ba su san shi waye ba. Sai da suka yi tambaya suka ce a innaka la anta Yusuf, shin kai ne Yusuf din ne? Qala ana Yusuf wa hadha akhi kad manna Allahu alaina. To wannan abin shine Allah ke faɗa a nan, la tunabbi annahum bi amrihim hadha. To me ya faru? Sai suka jefa shi suka yi tafiye su.
وجاءوا أباهم عشاء يبكون. قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين.
Shikenan sun jefa shi cikin rijiya sun yi tafiye su. Da yake suna so su yi magudi, rannan ba su dawo gida da wuri ba, sai da suka bari har dare yayi. Wai kun san hikimar, wato su ce bataye sun neme shi, sun neme shi har dare yayi, gashi ba su same shi ba. Don haka waja'u abahum isha'an yabkun. Waja'u abahum, sai suka zo wajen mahaifinsu isha'an da daddare, wato shine dai lokacin sallar isha kenan, ba da ma dakala zulmatul layl kenan, bayan duhun dare ya shigo, isha'an kenan, yabkuna suna ta kuka. To amma da a ce an taba hawayensu da za a gane in na gaske ne ko in ba na gaske ba. Dan sun ce wai idza shtabakat dumu'un fi khududin tabayyana man baka mimman tabaka. Wai kar ka ga hawayen kowa ka ɗauka kukan gaske ne, akwai kuka na gaske, akwai kuka na bogi na 419. Taba hawayen ka ji sai ka gane. Waja'u abahum isha'an yabkun. Qalu, sai suka ce ya abana, ya mahaifinmu, inna zahabna nastabiqu. Abin da ya faru mu mun tafi nastabiqu, muna tsere akan dawaki ko muna tsere a ƙasa. Wa tarakna Yusufa inda mata'ina, mun bar Annabi Yusuf a wurin kayanmu, muka ce zauna a nan gurin, kar ka je ka wahala, zauna ka huta. Fa akalahu dhi'bu, shikenan kuwa sai kura ta zo ta cinye shi, ko sai kilkeci ya zo ya cinye shi. Amma wa ma anta bi mu'minin lana, sai dan mun san kai ba za ka yarda da mu ba, walau kunna sadiqin, ko da gaske muke ba za ka yarda. Ka wannan magana kaga sun fallasa kansu kenan. Wa ma anta bi mu'minin lana walau kunna sadiqin. Yanzu a nan gurin sirri bace abin da yake jin tsoro. Dama ya ce da su la yahzununi an tazabu bihi wa akhafu an ya'kulahu adh-dhi'bu. To tunda abin da yake jin tsoro kenan, ko an faɗa masa zai faru ba zai mamaki ba. Sai aka ce masa abin da ya faru kenan, abin da kake jin tsoron nan shine ya faru. Kaga bai kamata yi mamaki ba kenan. Amma sai suka fallasa kansu cewa wato ba za a gaskata ba ko da mun zanto masu gaskiya din. Sai ce
وجاءوا على قميصه بدم كذب. قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون.
Abinda waja'u ala qamisihi, sai suka zo sun zo da ita ne bidamin kadhib, da jini wanda yake na ƙarya. Wato abin da ya faru sai suka yanka tunkiya ko akuya, Da suka fede ta, sai wannan jinin da suka gogoga a jikin wannan riga tashi, sai suka taho da ita wajen mahaifin, shaidar cewa kura ta cinye shi. Suka zo bidamin kazib, da jini na ƙarya. Shi ko yana kallon rigar sai gane. Qala, sai ya ce da su: bal sawwalat lakum anfusukum amra. A'a, zukatanku ne kawai suka shirya muku wani al'amari, zukatanku ne suka ƙawata muku wani mummunan aiki, cewa ku hallakar da dan uwanku, sannan ku zo da jini na ƙarya, ku zo ku ce kura ce ta cinye shi, ba wani alamar kura. Shine malamai suka ce ya aka ya gane? Wato rashin hikima suka yi. Da suka yanka wannan tinkiya, sai suka ɗauki rigar yadda take, suka tsoma cikin jini, suka taho da ita. Da aka kalla sai aka ce kai, wannan kura da rahama take, gashi ta cinye dan adam amma ta ƙyale rigar bata yi yaga ta ba, tun da rigar tana yadda take. Ka ko in kura ta cinye mutum, ai za a yaga can, a yaga can. To amma sai aka kawo rigar a yadda take, ba inda ta yage, amma ga jini, wai kuma kura ta cinye shi. To kaga wannan shine abin da malamai ke kafa hujja da shi bisa ga cewa duk shugaba ana son ya kasance yana da kaifin hankalin da zai iya gano mai laifi ko da baka na aka yi abu. Yanzu a nan gurin qara'in ya rinka lura da su, qara'in, karina, karina. Karina ta farko wadda ita kaɗai ta isa ta gamsar da komai, kasancewar mafarkin da Annabi Yusuf ya yi, wanda ya ce la taqasus ru'yaka ala ikhwatika, kar ka bai yan uwanka labarin wannan mafarkin, fassarar mafarkin za ta zo nan gaba. To yaya Ubangiji ya yi alkawalin abu zai faru kuma abun bai riga ya faru ba, a ce wanda kuma abin ya shafa ya mutu kafin faruwar abun? Kaga ba zai yiwu ba. Ya tabbatar wannan mafarki gaske ne, fassararsa za ta zo nan gaba. Lalle taurari 11 za su yi masa sujada, lalle rana da wata za su yi masa sujada, amma ba su riga sun yi ba sai nan gaba. To ya zai mutu kafin wancan abin ya faru bayan kuma mafarkin annabawa gaskiya ne? Kaga wannan kaɗai ya isa ya sa ya karyata su. Na biyu kuma lura da cewa dama suna da hasada tare da shi, ya gane su masu hasada ne tun kafin su san labarin mafarkin, da ya ce la taqasus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida, in ka faɗa za su yi maka makirci. Kaga ya san halin su kenan. Na uku, gashi an riga an zo da wannan riga a haka da jini, kuma riga tsabba a yayyaga ta ba, an ce kuma kura ta cinye shi. Duk wannan qara'in ne da ake so mutum ya kafa hujja da su wajen faruwar wani abu. An gane ko? Kamar wani abu ne da ya faru lokacin Ali bin Abi Talib, wani mutum ya karɓi bashi wajen wani, sai ya cinye kuɗin ya ki biya. Da aka zo ranar biyan bashi kawai sai ya zama kurman ganga. Sai kai ba mu kuɗin ku, ce be be be, wai ya zama bebe, baya magana. Aka yi aka yi da shi ya magana, ki magana, kawai ya zama bebe, wai kurma ne shi, wai bai ma san me aka yi ba. Sai Ali bin Abi Talib ya ce a kawo shi, aka kawo shi. Ya ce mai kuɗi mai da jawabi, mai da jawabi, na bashi kuɗi rana kaza ga watan kaza cewa zai bani, kai ba shi kuɗinsa. Sai ya magana bebe. Sai Ali bin Abi Talib ce ku kama shi ku tsaga harshen, in bai bantakar gaske ce za ku ga jinin ya fito baki wuluk, in ko bai bantaka ta ƙarya ce jinin zai fito jagau. Yo zai bari a tsaga a gani? A yana da basira da ba zai bari a tsaga a gani ba. Kaga nan dole ya bayani, bayanin sa kawai maganar da zai ya riga ya kayar da kansa, ko da ba a yi maganar bashin ba, tunda ya nuna shi makareci ne kenan. To haka qara'in suke wanda malamai ke bi wajen su fayyace mai laifi ko mara laifi, abin da ake kira a fikihun musulunci a yau as-siyasatu shar'iyya, wanda Ibn al-Qayyim yana da littafi akai wato mai suna at-turuqul hukumiyya fi siyasati shar'iyya. Ibn Taymiyyah yana da makamancin sa kai as-siyasatu shar'iyya fi islahir ra'i war ra'iyya. Duk waɗannan littattafai ne da ake amfani da su wajen mu'amala da mutane ta yau da gobe. Za ka yi mu'amala da uban gidanka, da yaron gidanka ne, da makocinka ne, a ofis ne, a ko'ina. Mutum zai duk taɓargazarsa, sai ka bi hanya ta ruwan sanyi sai ka fallasa shi bai sani ba. Wannan dan a nuna maka musulunci ya zanto yana da shimuliya a kowane ɓangare. To sai aya ta gaba mai Allah ce da ya ce bal sawwalat lakum anfusukum amra, zukatanku ne suka ƙawata muku wani al'amari kuka je kuka yi, dan haka fasabrun jamil, ni dai haƙuri zan yi kuma kyakkyawan haƙuri. To wannan kyakkyawan haƙuri shine wanda mutum ba zai kai kuka wajen bani adam ba. Idan Allah ya ɗora maka wata larura, alamar kayi kyakkyawan haƙuri, kar ka je ka faɗa wa mutane. Dan shi kyakkyawan hakurinsa ya fassara shi a wani waje, ya ce inna ma ashku basi wa huzni ila Allah, damuwata da bakin ciki na zan kai karan a wurin Allah ne kadai, amma in faɗa wa mutane ba zan faɗa musu ba. To wannan shine sabrun jamil.
Amma sabrun jamil ya kasance ka yi haƙuri kuma a jima ka faɗa wannan, a jima ka faɗa wannan, to baka yi haƙuri ba kenan, baka yi sabrun jamil ba. Kila dai ya zama sabar, lakinnahu ghairu jamil, laysa sabrun jamilan, bai zama sabrun jamil ba. Sabrun jamil ba a faɗa. Shi yasa Aisha matar Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da aka jefe ta da tuhumar cewa ita ta yi zina, ta kuma san lalle ba ta yi ba, wanda aka jefe ta da shi shi ma bai ba. Dan in ba haka ba, tafiya aka yi, da aka yi tafiya sai aka zauna wani masauki, sai Aisha ta fita dan biyan bukatunta da sauran duhun dare. Tsammanin sahabbai ta dawo. A lokacin nan ana ɗaukan mata a cikin wani abu da ake kira haudaj. Haudaj shine wani irin ɗaki-ɗaki da ake yi da katako, a rufe shi da ko gyale ko wani kyalle, sai a ɗora kan bayan rakumi. To galibi ana ɗaukan mata ne a kai. Idan an zo masauki sai a sauke shi, sai a tafi a bar wajen, sai mai wadda take ciki ta fito ta yi bukatunta ta gama. In za a tafi kuma ta sake shiga ta rufe, sai a zo a ɗauka a ɗora bayan rakumi. To annabi ya zauna masauki, sai ya kasance wato ainihin duk kowa ya gama bukatunsu, sai annabi ya umarni cewa a tafi. Sai sahabbai suka zo suka ɗauki wannan haudaji wanda Aisha take ciki, ba su san ta fita ba. Sai suka ɗauka suka ɗora a bayan rakumi, ashe ba komai a ciki, tunda lokacin nan tana yarinya, ba ta riga ta girma ba, ba ta da wani nauyi da za ta iya gane ko da mutum ko ba mutum. Suka yi tafiyar su. Bayan sun yi tafiyar su, ta dawo bata ga kowa ba. Sai ta ce, to da a ce na bi su na bata hanya, gara in kwanta a nan gurin, kila in suka yi gaba ba su gane ni ba, za su dawo baya. Shikenan sai ta kwanta a nan gurin ta kama barcinta. Shi kuma wani sahabi an baro shi a baya, wata buƙatar su ta tsayar da shi. Yana zuwa daidai wannan masauki, bayan an baje sai ya ga dishi dishin mutum. Yana zuwa kusa da wajen sai ya ga fuskar Aisha, sai ya ce subhanallahi, sai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan kalmar ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, banda ita bai ce komai ba. Sai ya kwantar da raƙuminsa, sai ya tafi ya bar wajen, wato alamar cewa zo ki hau raƙumin in ɗauka mu tafi. Ita kuma da ta farka, kalmar inna lillahi ɗin nan ta farkar da ita. Da ta farka sai ta rufe fuskarta, ta sanya hijabinta, sai ta tashi, sai ta hau bayan raƙumi. Daidai lokacin da yake jin yanzu dai duk yadda za a yi ta gama kimtsawa ta hau raƙumi, sai ya zo da baya da baya har ya kama akalan raƙumin ya ja, ya tafi da Aisha a haka. Ita bata ce masa sannu ba, shi bai ce mata sannu ba, ba ina yini, ba ina kwana, ba ya aka yi suka barki, ba a ina ka tsaya a hanya, duk ba wannan. Ana zuwa Madina, kafin a zo an riga an nema Aisha an rasa, to kuma an nemi wani an rasa, sai ga wani yana ɗauke da Aisha yana tafiya da ita. Daga nan gurin sai Abdullahi bin Ubay bin Salul ya fara cewa aha, dama sun haɗa baki ne suka tsaya a baya, ta ce ta bata da gangan, ai kaza kaza kaza. Shikenan sai aka yi ta yada jita jita, duk garin Madina ya ɗauka cewa ga abin da Aisha ta yi. Ana ta yada jita jita. Munafukai dama abin da suke so su samu cikin al'umma irin wannan, me zai bata wane, me zai banta wace, to sai su ci gaba da yaɗa shi, kuma har su ƙara sharhi a kai. Idan an faɗi kalma ɗaya su ƙara uku, huɗu, biyar, don da su ji daɗin yaɗa labari. To suka yi ta yin haka, Aisha ta samu damuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam tun baya damuwa har ya damu, ya nemi shawarar sahabbai, ya ce wane me ka gani? Ali bin Abi Talib ya ce kana da Allah ya idan ya ga dama zai canza wa mata da yawa, ka sake ta mana idan kana jin wani dishi dishi, ka auri kowace kake so. Wa zuwa tambaye wannan ya ce a'a annabin Allah, kai dai iyalinka dai ka riƙe iyalinka, ka dai bari har sai abu ya tabbata. Annabi ya damu, ƙarshe Aisha ta kamu da rashin lafiya, har ta koma gida wajen mahaifanta ana jiyarta. Ta ga Abubakar ya canja mata fuska, ta ga mahaifiyarta ta canja mata fuska, mahaifiyarta ta ba yadda ba ta yi ba. Aisha ta ce wallahi iyakacin abin da zan yi kenan. Har da ƙarshe annabi na zuwa ya zo ya duba ta, ba ta da lafiya, amma idan zo sai shiga ya ki shiga ɗaki, ya ce ya yar ku ta kwana lafiya, alamar yana fushin abin da ke faruwa. Aisha ta kalli iyayenta ta ga halin da suka shiga ciki, ta kalli annabi ta ga halin da ya shiga ciki, ta ga halin da shiga ciki, sai ta ce wallahi ba wata kalma da zan faɗa sai abin da Yaqub ya faɗa lokacin da aka ce masa ɗansa kura ta cinye. Fa sabrun jamil wallahu almusta'anu ala ma tasifuna. Ce ba abin da zan faɗa sai wannan. Sabrun jamil wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Sai ga ayoyi cikin suratul Nur, aya 11 ko 13 ko 14 suka jero dan su wanke Aisha. Innal ladzina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum likulli imri'in minhum maktasaba min al ism wallazi tawalla kibrahu minhum lahu azabun azim. Har zuwa ƙarshe aka wanke ta ta tas cewa bata yi laifi ba, waɗancan kuma makareta ne.
Sannan ta samu kwanciyar hankali, annabi ya samu kwanciyar hankali. Wannan abu sai ya zama mata falala, tun da gashi ayoyi akan ta za a yi ta karantawa har kiyama ta tsaya. Sai ya kasance wanda suka so su munana ta ba su ci nasara ba, ƙara mata ma matsayi suka yi a wajen Allah ta'ala. Su kuma Allah ya saukar da aya ya la'ance su: innal ladzina yuhibbuna an tashi al-fahishatu fil ladzina amanu lahum azabun alimun fid dunya wal akhirah wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Har dai zuwa ƙarshen wato yadda kisa ta faru. To kaga abin da ake so kenan, sabrun jamil, wanda ba kai kuka, sai dai kamar da al'amari zuwa ga Allah. Sai ce me?
وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه. قال يا بشرى هذا غلام وأسروه بضاعة والله عليم بما يعملون.
Waja'at sayyaratun, sai ga wani gungun matafiya sun zo, fa arsalu waridahum, sai suka aika mai ɗebo musu ruwa a rijiya bayan sun zauna a masauki. Fa adla dalwa, sai zo ya jefa gugansa dan saboda jawo ruwa a cikin rijiya. Yana jefa gugansa sai Annabi Yusuf ya riƙe wannan guga. Da ya tashi jawowa sai ya jawo da shi, yana jawo shi sai ga yaro a jikin guga. Kala, sai ce ya bushra, ya farin ciki na, haza gulam, ai wannan yaro ne na tsinta a rijiya. Ya bushra, ya farin ciki na, haza gulam, wannan yaro ne na tsinta. Wa asarruhu bida'a, wato sai ya kasance sun ɓoye al'amarinsa. Wa asarruhu, sai suka sirranta al'amarin shi Annabi Yusuf, bida'atan, suka mayar da shi wato kamar wata haja wadda za su je su sayar. Wallahu alimun bima ya'malun, Ubangiji ta'ala masani ne dangane da abin da suke aikatawa. Sai ce me?
وشروه بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين.
Wa sharauhu, sai suka sayar da shi Annabi Yusuf, bi thamanin baksin, wato da farashi wanda yake kankani, wato qalil kenan. Samanin baksin ɗin nan shine Allah ya fassara shi a kalmomin gaba, da rahima ma'aduda, wato wani dirhami kididdigagge ba mai yawa ba, shine ma'aduda. Wa kanu fihi min az-zahidin, wa kanu, su sun kasance, fihi, cikin lamarin Annabi Yusuf, min az-zahidin, suna masu kwaɗayin sa da lokacin da suka sayi shi, amma daga da suka same shi, amma daga ba sai ya kasance cewa kawai suna son su ga sun sayar da shi ma sun huta. Ko kuma az-zahada a nan gurin sai zanto qillatur ragabati fi shay'i. Wa kanu fihi min az-zahidin, su ba su da wani kwaɗayi game da shi, so suke ma kawai su sayar da shi su huta, suna ganin me zai musu, da babbar ya aka samu sai a mishe shi ba wa rinka hidima, amma yaro kuma kafin ya kai an fara cin moriyarsa sai an kashe mishi kuɗi, gara ma su je su sayar da shi cikin gari su huta. To kaga Allah ya kaddara duk abubuwan su rinka tafiya a haka. Suka zo suka sayar da shi da wannan farashi da bai taka kara ya karya ba a cikin gari, har ya je ga sarki, hannun sarkin garin. Sai ce me?
وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مثواه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تأويل الأحاديث والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Wa qala allazi ishtarahu min Misra, sai wanda ya sayi Annabi Yusuf a cikin Misra ɗin nan, qala, sai ya ce limra'atihi, ga matarsa, ya ce da ita akrimi maswahu, ki kyautata wurin zamansa, ma'ana ki bashi wurin zama mai kyau kuma ki kula da shi wajen abinci da sutura gwargwadon yadda ya dace. Asa an yanfa'ana, mai yiwa nan gaba zai amfane mu ta hanyar idan ya girma ya zama ya yi mana hidima, aw nattakhidahu walada, ko kuma ma mu riƙe shi a matsayin ɗa nan gaba. Allah ce wa kazalika makkanna li Yusuf fil ardi, haka ne muka baiwa Annabi Yusuf dama ya samu matsayi fil ardi, bi ma'ana fi ardi Misra, a cikin ƙasar Misra. Walinu'allimahu, ko mun yi haka domin mu koyar da shi, mu sanar da shi min ta'wil al ahadith, Wato abin da ke fassara na al-ahadith, labarai, shine ko fassarar mafarki ko kuma dan mu sanar da shi ta fuskar wahayi labaran annabawa da suka gabace shi. Wato zaman birni zai fi masa kyau sama da zaman ƙauye da yake can gurin, don zai sami wayewa kuma zai samu waɗansu tunani sama da wanda yake da shi a can wajensu, kuma zai samu wani bakon ilimi sama da wanda ya samo a can gurin inda ya taso. Saboda kuma sunnar Allah ta'ala ne, in zai turo annabi yana turo annabi ne cikin mazauna birni. An gane ko? Dukkan annabawa ana turo su ne min ahlil qura. Wa ma arsalna min qablika min rasulin illa da shi daga can ƙauyen nan su zo su jefar da shi a rijiya, daga ƙarshe a zo a tsince shi a kawo shi binni, daga ƙarshe a nan gurin ne kuma in ya tashi ya girma kuma sai a bashi annabta, sai ya zanto dai min ahlil qura din. An gane ku? Walinu'allimahu min ta'wil al ahadith wallahu ghalibun ala amrihi. Allah madaukakin sarki mai rinjaye ne bisa ga al'amarinsa, walakinna aktharan nasi la ya'lamun, sai dai mafiya yawan mutane la ya'lamuna, ba su da masaniya game da rinjayen Allah akan duk abin da ya so. To ina ganin tun da yau ne mabudi sai mu dakata a nan. Abin da muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada akai, wanda muka yi kuskure ko tuntuban harshe Allah shi yafe mana. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Gwargwadon ta sauƙaƙa 5 zuwa 10 haka cikin.
Yana neman yana cewa wani ne suka inganta a wannan abubuwan guda biyu na assalamu ala nabi da kuma assalamu alayka ya ayyuhan nabi.
Wannan idan yana nufin a cikin karatun attahiyatu lillah, abin da yake tabbatacce cikin hadisi lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam idan sahabbai sun zo karatun tahiyya sukan ce assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullah wa barakatuhu, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Amma Abdullahi dan Mas'ud ke cewa bayan Annabi ya bar duniya ba ma cewa assalamu alaika, sai muka rinka cewa assalamu ala nabiyyi wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan shine abin da Abdullahi dan Mas'ud ya faɗa, ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka a yanzu idan mutum zai karanta tahiyya, mafi kyau ya karanta assalamu ala nabiyyi wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Duk da cewa assalamu alaika ayyuhan nabi akwai malaman da suka ba da fatawa da shi din shi ma. Na'am.
Mai tambaya yana cewa a ƙarshen salatul Ibrahima ana cewa innaka hamidul majid, kuma da fil alamina innaka hamidul majid, wanne ya fi inganta malam?
Riwayan hadisi ta zo har riwaya ɗaiɗai guda shida wadda take nuna salatul Ibrahimiyya, salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma a cikin akan samu bambancin lafuzza, amma dukkaninsu dai abin da suka yi tarayya a kai shine yin salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama da yin salati da iyalan gidansa, da yin salati ga Annabi Ibrahim da kuma yin salati ga iyalan gidansa. Wannan dukkanin riwayoyi sun yi tarayya wajen fayyace haka. Cikakken salati shine salatin da aka sanya Annabi da iyalan gidansa a ciki. Saboda haka a ciki waɗansu zaka ga an ƙara kalma, a wata kuma an rage. Wannan Sheikh Nasiruddin Albani ya tattara waɗannan riwayoyi har guda shida a ƙarshen littafin sa Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam.
Malam, mai tambaya na gaba yana tambaya na cewa mutum ne ya rasu ya bar ƴaƴa, kuma a cikin kayan gadon da ya bari ya bar mota da kuma gida haka. Shin ya halatta ne ma ana cire zakka cikin wannan mota da kuma gidan?
Idan mutum ya mutu ya bar dukiya, wannan dukiya ko ta mota ce ko ta kadara ce ko ta filaye ce ko ta kuɗi ce, abin da za a fara kallo kafin a kai ga yin rabon gado za a bi al'amura ne kamar haka. Abu na farko da za a fara kallo bashi. Bashin nan kuma kashi biyu ne, imma bashin da ya shafi Ubangiji ko bashin da ya shafi mutane. Bashin da ya shafi Ubangiji daga ciki akwai zakka. Muƙaddara cewa ya saba duk shekara watan Ramadan yake fitar da zakka. Watan ya kama kafin ya kai ga fitar da zakkar sai ya mutu. To a nan sai an fitar da wannan zakkar a cikin dukiyar da ya bari. Ka'ida kenan. Kaga wannan bashi ne na Ubangiji.
Zai iya shiga cikin ma'anar bashin Ubangiji mutum ya kasance akwai kafara a kansa, kamar ya yi kisa na kuskure, zai yantar da baiwa mummuna, sannan kuma zai biya diya. To wannan yantar da baiwa mummuna haƙƙi ne na Allah, sai an ɗauka daga cikin kuɗinsa an sai baiwa mummuna ɗin na yantar da ita. Ko kafara ta rantsuwa wadda zai ciyar da miskinai 10 ko ya musu sutura ko yantar da baiwa mummuna, ya riga ya yi wannan rantsuwa ya warware ta, bai kai ga yin kafara ba sai ya mutu, a cikin dukiyarsa za a ɗauka a yi masa kafara. Ko bakance a cikin dukiyarsa za a ɗauka a yi. Kun fahimci wannan da kyau? Wannan bashin da ya shafi Ubangiji kenan. Bashin da ya shafi dukkan mutane kuma shine ya karɓi kuɗin wane, ya karɓi kuɗin wance, ya ce zai biya kaza da sauransu. Wannan duk sai an ɗauka an biya. To idan an gama da biyan bashi daga cikin abin da mutum ya riga ya bari, sai kuma a zo a ce to a duba a ga ko yayi wasiya, saboda wasiya abu ce mai falala. Wasiya shine mutum kafin ya mutu ya ce ko da bayan na mutu a ɗauki kaza daga cikin dukiyata a bawa ne. Ka'idar ta baya yin wasiya ga wanda yake yana cikin maciya gadonsa, sai dai yayi ga wanda baya cikin masu cin gado. Kuma ka'idar ta ta gaba ya zanto cewa abin da ya wasiya da shi bai wuce 1/3 ba, wato one third na yawan dukiyarsa. In ya wuce 1/3 dole za a dawo da shi ne kan 1/3, dan hadisin annabi akan haka. To idan aka duba wasu wasu yawa wasiya do an je an biya, to shikenan sai kuma a zo a yi magana akan mu'unatu tajhiz. Abin da ake nufi da mu'unatu tajhiz shine a cikin wannan dukiyarsa za a ɗauka a sai masa likkafani, a ciki za a ɗauka a je a biya masu ginin kabari, in sun ce ba za su yi kyauta ba sai an biya su, sun ce su leburanci suke biyan su za a yi, sai a biya su, amma ba su da lada wajen Allah, kuma karɓan kuɗin da suka yi ba laifi suka yi ba. A ciki kuma za a biya masu wanka, idan masu wankan gawa lalacewa su ta kai su ce sai an biya su, to su ma duk sai a biya su a ciki. Gaba ɗaya dai abin da ya shafi tattalan shi da ɗaukan shi da binne shi, wannan duk a cikin dukiyarsa za a yi. Sai fa in wani ya zo ya bayar sadaka babu laifi, wani zo ce ya ba da sadakar likafani gashi, wani ya zo ce zai je haka kabari kyauta ba biyan su za a yi ba, wani ya ce masu wanka da masu menene, kaga wannan ya faɗi kenan. To bayan duk an gama wannan, abin da ya rage to shine za a zo a ce a yi maganar rabon gado a ciki. In wajen waɗannan hidimomin, duk waɗannan hidimomin sun cinye kuɗin kararraf, magada ba su da komai kenan. An fahimta ku? In wani abu ya ragu to shine za a ce a baiwa magada. Duk inda aka kawo sai ka ce min ba'di wasiyatin yusa biha aw dayn. Wannan nassin aya ya nuna wasiya, ya nuna dayn. Wannan dayn din ya shiga dainul lahi, ya shiga dainul makhluqina. Sannan kuma can gurin abin da ya shafi wato mu'unatu tajhis kuma za a kafa hujja da waɗansu dalilan da daban. Tunda an ga sahabbai waɗansu suna tattalawa kansu abin da za su yi likafani tun kafin su kai ga mutuwa. Sayyidina Abubakar ya ware wata riga daga cikin rigunansa ko wani mayafi, ya ce ko da bayan na mutu abin ne da wannan. Sai waɗansu suka ce ka ware tsohuwar riga ka samu sabon yadi mana a saya. Sai ya ce innal hayya ahaqqu bil jadid. Ya ce raye shi ke bukatan sabon yadi, wanda ya mutu kuma ko hada shi mana ko da wani tsumma ne, me zai yi wa gata? To me yi wakili wanda suke cewa a sai sabo, akwai wani hadisi da ifi ko ma mawdu'i da suke cewa wai innal mauta yatafakharuna fi quburihim bil akfan, wai mata, wai mamata suna tinkaho da likkafanin su a cikin kabari. Eh, wannan zai ce nawa yafi kyau, wannan ya ce nawa yafi kyau. Wannan hadisi ne mara asali. Shikenan.
Na mai tambaya na gaba malam yana tambaya na cewa shin zai yi ne a ba munafukai zakka?
Ai munafukai baka iya gane su in ba alamominsu da Allah ya faɗa ba, kuma kai zaka hukuncin zahiri ake musu, saboda haka tunda hukuncin zahiri ake musu za a ba su zakka. Kun gane ko? Abinda nake nufi da hukuncin zahiri, duk mutumin da ya bayyana kalmar shahada a zahiri kuma aikinsa na yau da gobe bai nuna maka abin da ya warware ta ba, kana ɗaukan shi a matsayin musulmi ko da a zuci ƙarya yake yi. Shi yasa annabi bai yaki munafukai ba. Ka fahimta? Duk ayoyin da suka sauka na yaki kafirai, annabi ya san munafukai ɗin nan wato kafirai ne, amma bai yake su ba. Har ma lokacin da waɗansu sahabbai suke cewa a yake su mana, yake cewa ai kar a ce ina kashe sahabbai na sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana tun da sun yi musuluncin zahiri, mai yiwa wani ɗauka su musulmai ne, sai a zargi annabi cewa ko ka musulunta ma kashe ka zai. Da haka sai bai rinka yaƙa su ba. Da haka munafukai ana iya mu'amalar su zahiri, amma hukuncin suna wajen Allah gobe kiyama.
Kar su ɗauka mu'amalar da aka musu ta zahiri a nan gidan duniya kuma za ta cece su gobe kiyama. Matukar sun mutu ba imani a zuciyarsu, babu yadda za a yi wannan ya cece su. Dan Allah ce innal munafiqina fi darkil asfali minan nar wa lan tajida lahum nasira. Yaso da dama annabi na mu'amalantar mutane a zahiri, har yake cewa yaso da dama nukan baiwa mutum wani abu da hannuna wanda yake ba haƙƙinsa ba, amma ya yi mun daɗin magana ne sai na bashi. Yace to duk wanda na bashi wani abu ba da haƙƙinsa ba kawai dan daɗin maganarsa, ya tabbatar cewa wuta ce na bashi a hannunsa, ko ya ci ko ya bari ya rage nashi. Kaga shi yana amfani da me zahiri, sallallahu alaihi wasallam da sauransu. To wannan dai shine hukuncin su. Don haka bina'an ala zalik ya halatta a ba su zakka kenan.
Na mai tambaya na gaba malam yana cewa Abdullahi ibn Mas'ud ya nemi zakka daga matarsa. Shin a lokacin nan babu kwamitin zakka ne malam? Tunda an ce zakka sai da kwamitin musulunci.
Akwai, amma yana nuna halaccin a iya bashi wani rabo a ciki kaɗan, ba duka ba, sauran kuma ta kai kwamitin zakka. Ai da ya ce ta bashi, ba ce ta bashi duka ba, ta bashi wani abu daga cikin abin da ta fitar na zakka. To wannan sai ya zanto ya shiga babu shin ya halatta mai zakka ya tasarrufi cikin wani abu kaɗan kafin ya kai zuwa ga kwamitin zakka. Wannan sai ya shiga wannan babin.
Malam, mai tambaya na gaba yana cewa malam, shin gaskiya ne cewa aya yakan shafi aya? In yakan shafi aya, malam ba shi dan misali ko ɗa biyu wanda zai fahimta haka.
Ba misali zai ce ba, dalili zai nema tukuna. Dalili ake nema kafin misali. Dan na iya baka misali kuma ka ce to ina dalili kuma. Aya tana shafe aya. Dalilin haka ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw misliha. Da kuma wa idza baddalna ayatan makana ayatin wallahu a'lamu bima yunazzil qalu innama anta muftar bal aktharuhum la ya'lamun. Aya takan iya shafe wata aya. Misali kuma da za a iya baka guda ɗaya shine da can farkon musulunci idan mace mijinta ya mutu za ta yi ta kaba ne tsawon shekara guda. Wallazina tawaffawna minkum wa yazaruna azwajan wasiyatan li azwajihim mata'an ila al-hawli ghayra ikhraj. Tsawon shekara guda za ta yi tana ta kaba ba za ta fita ba. Amma sai aka shafe aka ce ta dawo wata 4 da kwana 10. Wallazina yatawaffawna minkum wa yazaruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Kaga wannan ayat ta shafe waccan. Wannan misali kenan, da misalai masu yawa akan irin wannan.
Mai tambaya na gaba malam yana cewa shin ya masa hadisin da malamai suke bayani akan shi cewa mutumin da ya sallah shi kaɗai a bayan sahu ba da sallah?
Hadisi ne ingantacce, wanda ya sallah a bayan sahu shi kadai baya da sallah. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Da haka idan ka zo masallaci bai kamata ka tsaya bayan sahu kai kadai ba, sai fa in sahun da ke gaban ka ya cika sai ka tsaya a bayan sahu kai kadai, to wannan babu laifi. Amma abin da ake magana shine ga sahu a gaban ka bai cika ba sai ka fara sallah a bayan sahu kai kadai har ka gama wani bai zo kon haɗu ba, to kai baka da sallah. Kun fahimta ko? Wannan hadisi malamai sun yi masa fassarori daban-daban kan maganganu guda uku, da waɗanda suke cewa wannan hadisi ya shafi kowace irin sallah, nafila da kuma ta farilla. Sannan wannan hadisi yana nan ala umumihi, babu yanda za a yi kai sallah a bayan sahu kai kadai ya zanto sallar ka ta inganta. Akwai masu wannan ra'ayi. Akwai kuma waɗanda suke cewa da akwai wannan hukuncin amma an shafe shi, amma dai zance mafi inganci wannan hukunci yana nan tabbas a cikin musulunci. Kuma idan mutum ya sallah a bayan sahu shi kadai, matuƙar a gabansa akwai wuri ya ki shiga, to baya da sallah. Amma idan ya zo ya samu wuri ya cika, ba yanda zai ya kurɗa ya samu sahu a gaba, sai ya tsaya a baya yi sallah shi kadai har aka gama sallah, to wannan sallarsa ta yi. Saboda me? Saboda rashin kudura wajen ya shiga gaba, dan gaban ta riga ta cika. Kuma ka'ida sananniya a cikin shari'a shine duk abin da aka wajabta maka ana kallon abu guda biyu kafin wajabcin nan ya tabbatu a kanka. Abu na farko alqudra, ikon aiwatarwa. Abu na biyu azzikru, kana tuna da abun. Yayin da aka rasa kudura, ka so abu sai ka kasa, to wannan kasawar ta sauke maka wajabci kenan. Yanzu wajibi ne ka shiga cikin sahu, amma ka zo sahun ya cika ba yanda za a yi ka shiga, kaga wajabcin shiga ya faɗi. Idan ka tsaya baya kai sallah kuma ta yi kenan. An gane ko? To kuma abu na biyu da ke sa a sauke ma wajibci shine mantuwa. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Ka tashi yin abu zaka yi sai ka manta, ba za a kama ka da laifin cewa kaki ba, ko da wajibi ne abin yanzu ya saraya. Saboda me? Saboda mantuwa. Sai lokacin da tunani ya zo sannan kuma zai koma wajibcinsa.
Akwai tambayar da ta shafi wannan akan makalla.
Ta me?
Wato da safen nan yau aka yi kusan makamancin wannan, akwai matan da suke zuwa su zo su yi sallah a cikin wani gida wanda gidan yana da masallaci a haɗe da gida. Su matan suna bin sallah daga cikin gida ne, ba a masallacin ba. To akwai wata fatawa da ka taɓa bayarwa cewa in mutukar ba masallacin suka zo ko an keɓe musu wani guri ba daga cikin gida, idan suka bi sallah, sallah ba ta yi ba, ta yiwu ma murya ta yanke a tsakani. To shine sai ake tambaya cewa matar ta gidan ce ta iya bin masallacin na gidan nasu?
Ba za ta ba, sai ta zo masallaci.
Na'am.
Matan annabi ba na gidan ba ne ba su ma?
Na gidan.
Kuma suke fitowa masallaci. Kaga ai ƙarshen gida ya kare.
Na'am.
Bangon annabi fa gashi ga masallacin. Kawai daga ɗakin Aisha zai buɗe kawai sai ya gan shi a masallaci. Amma tare da haka kuma sai sun fito sun zo masallaci. Kaga ai wannan maganar maƙwabtaka ta kare gaba ɗaya. Saboda haka ka'ida ya kamata iyayenmu mata su fahimta, sallar jam'i ba wajibi bace a kansu. Wannan kenan. Sallar su a cikin gida su kadai ta fi su zo masallaci jam'i lada. Saboda annabi ya ce mace ta yi sallah a masallacin unguwarsu ya fi ta zo masallaci na, tare da cewa sallah a masallacinsa tana daidai da sallah 1000, amma ya ce ta yi sallah a unguwarsu, masallacin unguwarsu ya fi ta zo masallaci na, sai kuma ce ta yi a gidanta ya fi ta zo masallacin unguwarsu, a ta yi a cikin ɗakinta kuma ya fi tafi ta yi a tsakiyar gida. Wannan hadisi ne ingantacce na annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka sallar su a gida ta fi lada sama da zuwa masallaci. Na biyu, idan har suna ganin sai sun je masallaci, to shari'a bata hana su zuwa masallacin ba, amma ba za su bi masallaci daga gida ba, dole sai dai su je masallacin su bi sallah. A lokacin annabi duk mata suna zuwa masallaci, ko su ba ma sa ware cewa wancan gini na mata ne daban na maza daban. A haɗa ke a cikin masallaci, sai dai duk sahun baya dama na mata ne. Shi yasa idan an yi sallah kafin kowa ya fara fita sai mata sun fita, sannan wani ya tashi ya fita.
Malam, mutum ya zo ya samu mutum yana sallah shi kaɗai, ka san cewa in ya gama baya da sallah, za ka bi shi ka taimake shi ku
Kamar ya kai ne ka zo cikin masallaci sai ka ga wani na sallah bayan sahu shi kadai, ka san cewa hukunci shine idan ya gama baya da sallah, to kai kuma ka bi shi dan ku yi tare dan ka kuɓutar da sallarsa, ka ceci sallarsa ka ta salwanta. To ai shi yanzu yana bin wato kai ma ka shiga ka bi liman kenan dan kai tare da shi a cikin sahu. Eh, ya halatta dan kai haka sallar ka ta halatta. Sai dai a nan gurin abin da zaka lura shine ba wai daga zaran ya yi sallah a bayan sahu sallarsa za ta bashi ba, sai yanzu ta iya yiwa ya rasa wuri a gaba, kaga wannan sallarsa ba ta bashi ba. Ta iya yiwa shi bai san hukuncin ba haka a shari'ance a musulunci, kaga shi ma sallarsa ba ta baci ba. Ku fahimci wannan da kyau. Yanzu duk wanda bai san wannan hukuncin ba, wannan hadisin baya hawa kansa, saboda rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana, duk zai samu mafita a nan. Wanda bai san wannan hukuncin ba ya zo ko shekara 10 yayi, kullum ya zo masallaci ga wuri a gaba sai ya ki shiga, sai ya tsaya a baya ya sallah shi kadai. Wannan sallarsa tana nan. Daga ranan da ya ji fatawan ne ya ji an karanto masa hadisin annabi, to in ya kare kuma da gangan to baya da sallah. Kun fahimci wannan da kyau? Yan ta iya yana sallah bayan sau shi kadan bai san hukuncin ba. A nan gurin sai ka ƙyale shi ya gama, ai yana da sallah. Bayan ya gama sai ka ce da shi ga yadda hukunci ke a shari'a.
Idan ba a ce dole su zo masallaci ba,
Eh.
Anguwansu kuma din ma gwanda a gidansu. Idan misali limamin anguwa din irin girman ne wanda sallarsa daga alam tara kai zuwa nasi, wasu matan su da cewa lallai limamin anguwa nan to ya kenan za su yi?
Idan limamin da yake kusa da su baya kyautata sallah, babu laifi dan sun je masallaci sun yi sallah. A dama ba a hana su su je masallaci ba.
Anguwa din da yake na anguwa muke magana.
Babu laifi, babu laifi. Wallahu alam. Sai Allah ya kai mu gobe insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
أمر تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا.